Barakatuh. Alhamdulillah, barkanmu da saduwa a zama na biyu ko a cikin karatu na littafin Manhajul Wusul, manzuma ce cikin ilimin usulul fiqh na Malam Abu Rufaida. Za mu tashi baiti na 43 a zaman nan na biyu insha Allah. Daga nan kuma mu ga me Allah zai yi. Albabu thani, babi na biyu, al'adillatu shar'iyya ko za mu fara tattaunawa game da hujjoji na shari'a wa anwa'uha da nau'ukansu. Kar ku manta, a zama na farko an yi ƙoƙari wurin ganin cewa an yi talkisin karatun. So yanzu zai zama to wasu abubuwan za a shafa kansu ne kawai sai a wuce, saboda an fahimce su tun a zama na farko insha Allah. Adillatu shar'i ala qismaini, hujjojin shari'a nau'i biyu ne. Muttafaqun, akwai wanda an ittifaki a kansu. Mukhtalaful qawlaini, akwai kuma wanda an yi magana biyu a kansu, akwai saɓani. Mattafaqal jumhuru, wanda jumhurin malamai suka yi ittifaki akai, ku duba ittifaki yake magana ba ijma'i ba. Yace fahayal arba'a, su ne guda huɗu, wato alqur'ani da sunna da ijma'i da qiyasi. Wazahiriyu, amma 'yan zahiriya su Dawudu Zahiri, an fahimta ko? Su Dawudu wane? Az-Zahiri, da kuma su Ibnu Hazm da kuka sani. Shadda, ya fandare, duna manfa'a, amma fandarewan shi ba ta da wani amfani. Wato shi ya ki yadda da kiyasi, an gane, amma dai wannan ba ta da wani amfani. Hiyal kitabu, su ne alqur'ani, sunnatun, sai kuma sunna, ijma'u ma sahha, sai kuma ijma'in da ya inganta, min qiyasihim, na qiyasin su malamai. Kun gane wannan? Abin da yake nufi ya ce hiyal kitabu, alqur'ani kenan, sunnatun sunna, ijma'u, sai wa? Sai ma sahha min qiyasihim, na jin abin da ya inganta na qiyasin malamai. Wai ya halatta a ce min qiyasihum kamar yadda yake a rubuce, ko dole a gyara? Na'am, akwai luga na Laraba da suke sanya ma hawanin dama, ai kun gane, alaihim, ilaihim, alaihum, ilaihum. Saboda haka qadra'u kenan ma saha min qiyasihim, abin da ya inganta na qiyasin su kenan. Abu nawa kenan? Qiyasi ingantacce. Kaga qadra'u, sun kula da shi kenan. Qiyasi sai ya inganta, wanda ya cika sharadi, kada ya ci karo da aya kowa ko hadithi, ya zama qiyasun ne sahihun. Mu doke su ɗaya bayan wa. Alqur'ani huwa alkitabu, shine littafin nan al-mu'jizu, gagar koyi, al-munazzal, wanda aka saukar ga Annabi Muhammad. Tawaturu thubuti, kuma ya tabbata ta hanya mutawatira, duk da wasu na ganin wannan ba sharadi ba ne, suna gani wannan ba sharadi ba ne. Wannan yasa akwai ruwayin Abdullahi dan Mas'ud da yawa da ba a karatu da su da sunan ba mutawatirai ba ne, bayan kuma Annabi ya ce ai karatu da qira'arsa. So akwai malaman da ke da ja akan sharɗanta tawaturanci, kun gane ko, game da alƙur'ani. Suna gani in dai ta inganta ƙur'ani ce, to za a iya karatu da ita. Magana ce kuma mai ƙarfi, an gane wannan ko? Wal murattal, ana karanta shi kamar yadda kowa ya sani. Wannan ya baka tarifin alƙur'ani ne wanda na san duk mun san shi dama. Kad kana hujjatan min al burhani, lalle alqur'ani hujja ne kuma daga dalilai. Ittabi'u ma unzila ilaykum wa ma yashuddu, duk abin da ya zama qira'a shazza, laysa bil qur'ani, ba qur'ani bace, saboda ruwaya cewa ta fanɗare, wanda na muku bayanin dai sabanin da ke wannan gaba, don akwai wasu ruwayoyin wanda suke ingantattu ne da isnadi mai kyau zuwa ga sahabbai. To wasu na kiran su ruwayat shaza, wasu kuma na ganin a'a, ba sharaɗi ba ne a ce sai ta zama to mutawatira ko. Ahkamuhu, hukunce hukuncen shi, thalathatun, uku ne. Fal mu'taqad, akwai ɓangaren aqida a cikin alqur'ani. Akhlaquhu, akwai ɓangaren ɗabi'u da halaye. Kuna bi na? Al'amalu.
Sai kuma ayyuka. Hadha al-mu'tamad, wannan shine abin dogaro a kansa. Yana alqur'ani da kake gani, in ka shiga cikin sa, abin da yafi damu ma ilimin usulul wa fiqihi, ɓangaren da yake alaka da aqida, ɗabi'u da kuma wa janibi na ayyuka. Kun san akwai ɓangaren kissoshi ai, to amma kissoshin ma me suke karantarwa dai? Ko dai aqidan ko ɗabi'u ko kuma dai janibin ayyuka din. Wani ya ce ai akwai wa'azi, to wa'azin ma ina zai faɗo? Ba akhlaq ba ne, ɗabi'u kyawawa da kuma ayyuka. Mun gama da alqur'ani ta wannan fuska. Wa sunnatun nabi, akwai sunna ta annabi. In sahal khabar, in dai hadisi ya inganta, qaulan magana kamar innamal a'malu binniyat, wa fi'lan ko aikin manzon Allah, ko ba haka ba, ma aqarra ta abin da annabi kuma ya tabbatar bil hadar wanda aka yi a gabansa. Kenan sunna ta qaririya yake magana. Yahutajju, ana hujja bil ahadi da sunnar Manzon Allah, ko da ba mutawatira bace, ko da khabarul ahad ne, wal mutawatir, kamar yadda ake hujja da mutawatir din. Kar ka ce ba ruwa da khabarul ahad, aziz da garib da mashhur, in dai sun inganta duka ka bauta wa Allah da su. Bambance tsakaninsu wurin abauta wa Allah da su aqida ce ta mu'tazila. La farqa fihi ma, ba bambanci, kaji ko? Huwal mutabadiru, wannan shine abin da yake gaggawan zuwa kwakwalwan duk mai hankali mai imani, domin duka dai maganar manzon Allah ne, aikin manzon Allah ne, tabbatarwar manzon Allah ne. To wa'annan sunnonin na annabi, alakansu da alqur'ani alaka ne guda uku. Na ɗaya, tuqarrirul qur'ani, suna tabbatar da abin da ya zo a qur'ani. An yadda da wannan? Au tufassiru, ko su fassara abin da ya zo a cikin alqur'ani, ka ƙarin bayani. Wa tastaqillu anhu, kai sunna ma za ta iya cin gashin kanta ta kawo hukuncin da babu a qur'ani, autu gayiru, ko ma ta canza. Sunna ba wasa bace, za ta iya cin gashin wa ta zo da hukuncin da ka gama karatunka a qur'ani kakaf ba za ka gan shi ba, sai ka je ina ne? Sai ka je sunna, kuma ta isa. Dan man yuti rasula faqad ata Allah, wa ma atakum rasulu fakhuzu. Aw tughayyiru, ko ta canza wani hukuncin ta shafe shi ma. Ijma'uhum, mu je gaba. Yanzu kowa gane maganar sunna ko? Aikace aikacen manzon Allah shi ke dan bukatan ƙarin bayani mai tsawo. Aikin annabi wanda ɗazu na fara ishara gare shi cewa akwai aikin da annabi ya aikata akan fuska na haka Allah ya halicce shi, wannan ba wani hukunci tare da shi saboda halitta ne na Allah. Kai ma kai da yanda Allah ya halicce ka ko? Sai in wani nassi ya zo ya ce ko da yake halitta ne na annabi amma kuma siffantuwa da hakan addini ne, to kaga yanzu ya zama addini. Kuma akwai abin da al'ada ne, shi ma ba hukunci a kansa saboda al'ada ce kawai. Sai in wani nassi ya zo ya tabbatar da cewa duk da cewa al'ada ne, amma al'ada ce da shari'a tana santa. Kun gane Hausa na? To a nan kaga ya tashi daga tsuran al'ada ya zama al'ada ce wacce take shari'a ta goyuwa bayanta. Akwai abin da manzon Allah ya keɓance shi kadai, kususiya kenan. Wannan ba ruwanka da shi, nashi ne, sai dai ka karanta ka san shi, amma nashi ne. Kamar auren mace babu sadaki, kamar auren mata sama da guda huɗu, wannan ka karanta ka fahimta ka haddace, amma ka ƙyale mai kayansa. Kar ka ce na hannu Ahlus sunna as-salafiyun dole mu koyi da annabi sai na yi mata 10 kaza. A'a, kususiya ne wannan kawai, yi hufaz wala yuqasu alai. Akwai kuma abin da annabi ya aikata a babi na at-taqarrub ila Allah wa ta'abbud, bauta, neman kusancin Allah. A irin wannan za ka yi koyi da manzon Allah kai. To shi kuma ya danganta, akwai abin da ya aikata a fuska na wajibci, to kai ma yanzu wajibi ne wa a kanka. Akwai abin da ya aikata shi a babi na mustahabi ne, to kai ma yanzu me a kanka? Mustahabi. Kun gane Hausa na shek? Kamar ruku'u, kamar sujada, duk me su? Wajibai ne. Kamar subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, wannan me su? Mustahabbai ne. Akwai abin da annabi ya aikata ne yana bayanin wani umarni da Allah ya bashi ko ya ba mu. To hukuncin wannan aikin irin na annabi, hukuncin umarnin. Wa in yakun mubayyinan li amrin fal hukmu fihi hukmu dhaka al amri.
To idan umarnin na wajibi ne, to yin aikin ya zama me? In umarnin na mustahabi ne, yin aikin ya zama wa? Mustahabi. Wallahu ta'ala wa a'lam. An gane wannan ko? La farqa fihima, bawa bambanci. Kuna bi na? Mu ci gaba ko? Ijma'uhum dalilu na shar'i, ijma'i ma dalili ne a shari'a. Wa minhu, amma ku sani shi ijma'i cikin shi akwai zanni, kadhal qata'i, kuma akwai wa? Alqata'i. To bari mu bayanin ijma'i kala biyu, zanni da wa? Da qata'i. Shi qata'i shi ne wanda ya tabbata ta hanyar daruri, al'ilmu daruri, ba mutum biyu da ke saɓani, babu. Wannan shine qata'i, ma thabata bil ilmi daruri la yakhtalifu fihi ithnani. Misali, kaman ijma'in da aka yi akan salloli guda biyar, kaman ijma'in da aka yi akan Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Akwai kuma zanni, wanda wannan ba ilmu daruri bane, yana buƙatar kafa dalili da kuma kawo hujjoji. To kaga wannan shine wa kenan? Zanni. Malamai tattaunawa suka yi, to wannan ba kata'i bane, zanni ne. To shi na biyun nan shine ake magana, akwai shi ko ba shi? Wanda Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake ganin ijma'i zanni da za a tabbatar shine wanda ya faru a zamanin sahabbai, amma yace bayan sahabbai saɓani yayi yawa, tabbatar da ijma'i zanni na da wahala. Amma qata'i wannan ba ma da ja a kansa. Ka gane qata'i ko? Wanda shi dama gaba ɗaya ya tabbata ne, ma'lumun ne min addini bid darura, shine qata'i ba duk musulmi kawai ya san shi. Mafhum? Labudda indahu dalilun musnadu, ba makawa a wurinsa dalili ne wanda yake abin dogaro a kansa. Ya fita ko? Yawwa. Walaysa bin qiradi asrin yusnadu, walaysa bin qiradi asrin yusnadu. Kuma shi karewan zamani, kuna bi na? Wato baya tafiyar da shi. Ba a cewa yanzu misali tunda ku zamaninku ya ƙare, ijma'in kuma ya fita ya ƙare. Kamar yadda ba sharaɗi ba ne a ce ijma'in ba zai ƙullu ba sai duka waɗanda suke zamanin sun ƙare. Zai iya yiwa ina raye yanzu kuma tare da ni ɗin an ƙulla ijma'i akan wata mas'ala. To tunda an ƙulla, baya halatta kuma in je in saba mata. Ka gane Hausa na? Ina faraye ba da ni aka da ƙulla ba, to bayan za a yi wannan ijma'in ya zama akan bata. In na fandare, to na fandare ma abin da aka ijma'i akai. So labudda indahu dalilun musnad. Kafin a tabbatar da ijma'i dole a samu dalili wanda yake tabbatacce da isnadi, haka ne? Walaysa bin qiradi asrin yusnadu. Amma shi ba wai da karewan zamani bane ake dogaro a kansa. A ko zamani bai kare ba ana iya dogaro akan wa? Ma'ana ko da wa'inda suka yi ijma'in akwai ragowan sa'awa a raye, ba su gama mutuwa ba. Wannan kadira fa tana da muhimmanci ku fahimce ta. Idan yanzu malamai suka yi ijma'i, ga su kuma suna yawo tare da mu, ijma'in ya kullu ko sai duka sun mutu? In ya kullu, su ɗin da aka zo na da su aka ijma'in duka aka tabbatar, wani kuma zai je warware? To ai shine karatun da ake. Ya za a zo na da kai an kulle ijma'i duka, kuma sai ka zo ka me ka warware? To yanzu wannan warware wannan ka keta alfarmar waye? Ijma'i ne. In ci gaba? To ba'da ikhtilafi, bayan da an yi saɓani, nussa bil ijma, sai kuma daga baya ka ce an yi ijma'i. To na fi ikhtilafin, an gane? Laysa zal iqna, kora wannan sabanin, laysa zal iqna, wannan ba abu ne mai gamsarwa, tunda asalin matsalan akwai wa kanta, akwai saɓani. Kuna bi na? Za a iya saɓani farko, daga baya sai kan malamai ya zo yawa ya zo ya haɗu. To wannan baya nuna cewa wanda ya hikaito sabanin can na farko shi ba ahlus sunna bane. Bari ba ku misalin wannan dan ya fito. Malam, ina maganan Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu?
To a farko akwai saɓani cikin sahabbai waye ya falala. Wasu na ganin Usman ya fi falala, wasu na ganin Aliyu ya fi falala. To me ya faru? Abin da ya faru daga baya, cikin ikon Allah kawai sai gashi ya tabbata waye khalifa. Na'am? Usman. Kuma kafin ya zama khalifa sai da aka yi consultation ko mai yawa, gida ba gida. Shine asalin Audu gida gidan. Ko waye gida gida? Ko ma dai waye? An fahimta ko? Sai da Abdurrahman ibn Auf ya bi gida bayan gida, aka tabbatar Usmanan dai, Usmanan dai. To sai ya zo ya ce Usmanan dai. Yanzu kaga a jerin khalifanci wa ya fara yi? Usmana kafin Ali. A tattaunawa da sahabbai da aka yi gida gida, wa suka rinjayar? To sai ya zama yanzu da wannan kaman kai ya kuma haɗu cewa yanzu Usmanu afdalu min. To tambaya, wancan sabanin da ake da shi na da, idan wani ya riko da shi har yanzu ya yi bida? Za mu ce ɗan shi'a ne? Yawa, to shine karatun da ake a nan. Ya fita? Ba da ikhtilafin, bayan saɓani kuma nussa bilwa aka yi nassi cewa akwai ijma'i na fi ikhtilafin laysa zal iqna, kore wannan sabanin wannan ba abu ne wanda yake ma abucin gamsarwa, wallahu alam. Mu ci gaba. Kaza qiyasul far'i ko? Haka nan ana qiyasin reshe bil aslil jali, da asali wanda yake ya fito fili. Ma'ana yana so ya magana yanzu game da kiyasi mai rukunai guda huɗu: al'aslu, alfar'u, alhukumu, al'illa. Ɗazu na yi bayanin lalle al'amura suna ci gaba da faruwa, ba sa ƙarewa. So in ko haka ne, dole hukunce-hukunce ma za su ci gaba da wa ƙaruwa. Sai a ce kaza da ya faru hukuncin shi kaza. To ya za a gano hukuncin shi? Galibi ana komawa ta hanyar kiyasi. Ma wafaqal arkana, duk abin da ya dace da rukunnan, fahawal mu'tabar, shine ake lura da shi don ya zama kiyasi ingantacce. Malam yuwafiq, wanda kuma bai dace ba da ka'idoji, fasidun, batacce ne, la yu'tabar, ba a lura da shi. Wala yuqasu, ba a yin kiyasi duna ma'anan yu'qalu, ba tare da ma'ana wanda ake fahimta ba. Ma'ana ka zo kai kiyasi, kai kanka baka gano illa ba, ba shaba. Dama akwai kiyasu illa, akwai kiyasuwa kiyasu shabahin. Aw inda ma wurudu nassin yunqalu, ko kuma kai kiyasi bayan ga nassi ya zo da ake ruwayansa. Da wannan dai a dunkule, Allah ya ji kan malam, ba dan ya mutu ba, yana so ya tabbatar mana da tabbas akwai kiyasi a musulunci ko babu? Akwai kiyasi a musulunci. Jama'a, mun gane wannan? Amma shi kiyasi akwai kiyasun jali, ku riƙe wannan, akwai kuma kiyasun wa khafi. Tambaye ni me bambancin su, ko ba haka ba? Kiyasi wanda yake jali shine wanda illansa ta tabbata da Alqur'ani da sunna. Kana karanta aya zaka ji ga illan, kana karanta hadisi zaka ji gawa. Kaman giya, me illan da yasa aka haramta giya? Bugarwa, al-iskar. Wannan sabata bis sunna. Jama'a, mun gane wannan ko? To duk abin da yake ya tabbata, annabi ya ce kada a yi tsarki da kashin dabba, sai ya ce fa innahu rijis a wata ruwaya. Kaga yayi bayanin illan kazanta ne. Wannan shine kiyasun wa duk abin da ya ce kazanta sai ka ce ba a yin wa da shi tsarki, saboda illan ta fito baro-baro a cikin hadisi. Akwai kiyasi na iya zama jali idan ya zamto ijma'in malamai ne. Illan da aka gano malamai duka sun yarda ita ce illa din, kaga ijma'i ne, to nan ma jali ne kenan. Ko da ya tabbata nassin Qur'ani da hadisi, ko kuma malamai sun yi wa ijma'i, ko kuma kowa ya yarda, ba bambanci ba.
Tsakanin wannan da wannan an yi ijma'i, ba wani bambanci tsakanin wannan da wannan. Misali, malam, cin dukiyar maraya ba Allah ya hana ba? Wala ta'kulu. Dan Allah, wanda ya ɗauki ashana ya banka ma dukiyar wuta, tambayanka nake, billahi alaika, me bambancin su? Akwai wani mai hankali da zai ce akwai bambanci? In ma bai ce wannan ya fuwa ya fi tsanani ba, to kaga wannan dole a yi qiyasul aula. Kenan qiyasi na zama jali, ka ce ta hanyoyi kaman guda uku, in faɗe su. Illa ta tabbata bil qur'ani walwa ko bil ijma ko bi amrin maqtu'un bihi laysa hunaka fasilun bainal asli wal far'i. To akwai qiyasi khafi. In ka ce qiyasi khafi shine boyayye ko malam, shine illar da ta sa aka yi qiyasin mustanbada ce, malamai suka tsamo ta. Malamai suka wane? Suka tsamo ta. Kenan fahimtar malamai ne, da fata an fahimce ni. Yawa, malami sai ya ce ni ina gani za a iya kiyasin kaza akan kiyasi akan kaza, saboda a gani na, ina fata kun fahimta. Yawa, tambaya, za a iya kiyasin omo da ake aunawa da loka omo akan alkama a ce akwai riba? Kuna ji na? Sai wani malami ya ce ni ina ganin yanda ba za ka ba da omo abin nan alkama loka ɗaya a baka loka nawa, to omo ma ba za ka ba da loka ɗaya a baka loka biyu ba. A ce kai me ka kalla ne? Sai ya ce ni abin da na kalla shine alkail, ana auna su. Saboda haka zai yi kiyashin omo akan alkama, saboda duka ana wa auna su, abin da shi ya kalla kenan. Wani zai ce a ni ina gani za a iya yin fifiko a cikin al'amarin omo, ka ba da loka ɗaya a baka loka 10 ma ba riba. Me yasa? Sai ya ce saboda ina ganin illan da ke cikin alkama da aka ce akwai riba, ba kasantuwanta ana aunawa ba ne kadai, abinci ce. Bayan abinci ce kuma ana aje ta lokaci mai wa. Sai wancan ya ce to ai omo ma za a aje shi lokaci mai tsawo kuma ana auna. Sai ce amma omo bawa ba abinci ba ne. To kaga yanzu illan da suke so su gano, me yasa riba ta shiga cikin alkama, awo ne ko kasantuwanta abinci ne ko kuma dan ana aje ta lokaci mai tsawo? To yanzu wannan illan da suke ta ƙoƙari su gano, Allah ne ya faɗa da manzansa? Mustanbada ce ko? To ya zama qiyasun wa khafi, ba qiyasun wa jali ba. Ban san kwa na fahimci inda na nufa ba. Yauwa, to sai ita illa din, dan saboda lokaci baya jira, aka ce sai muka ce za ta iya zamantowa me, sai ya zama akwai qiyasu illatin ko qiyasuwa shaba, sai ya zama akwai illa na illa na abu, akwai kuma kamanceceniya ko a ce tsakanin abu kaza da abu kaza sun yi kama. To duk abin da suka yi kama, hukunci ne ya kamata su ɗauka? Bai kamata a raba mutamathilai ne ba ai ko? Allah ya sa albarka. Ina jin fa mu dawo littafin nan ko da ya ce kaza qiyasul far'i bil asl al jali. Kun dai gane qiyasi, dhul hukmi wal illati minha yanjali. Yace kaza haka nan qiyasul far'i, wato ainihin qiyasin reshe, bil asli akan asali, aljali wanda ya fito fili, zul hukmi ma'abocin hukunci, wal illa da illa, minha, an gane ko, yanjali, wato wal illati minha yanjali, kuma illa ya fito fili. Asali da wannan ne kiyasi ke fitowa fili idan aka samu abubuwa guda huɗu. Na ɗaya alfar'u, na biyu al'aslu, na uku alhukumu, na gaba. To da wannan ne yanjali kiyasu. Ma wafaqal arkana, ko na yi wurin ne da zo ban yi ba ko? Duk wanda ya dace da rukunan nan fa hawal mu'tabar, shine kiyasin da ake kallo. Malam yuwafiq, an gane? Malam yuwafiq, duk wanda bai dace ba fa fasidun, batacce ne, la yu'tabar, ba a lura da shi. Wala yuqasu duna ma'anan yu'qalu, ba a kiyasi ba tare da an fahimci ma'anan ba. Aw inda ma wurud nassin yunqalu, ko kuma ai kiyasi bayan ga nassi ya zo, ya zama kiyasun ne fi ma'aradiwa annas.
Malam, ka gani? To da wannan sai ya zama ɓatacce ne. Sai ka zo ka ce ni ina ganin abin da ya sa fa aka ce giya ba kyau, a fahimta na, saboda cutarwa ne. Yanzu ga wata giya an yi, likitoci sun ce ita ba ta cutarwa. To ni a fahimta na, mai magana fake magana, ita wannan giyar da ba ta cutarwa za a iya shanta. Sai mu ce a'a, in dai tana bugarwa haramun ne, saboda kiyasin da kake yanzu kana ƙoƙari kai kiyasi ne akan cewa illan giya shine al-idrar, shi kuma annabi ya riga ya bayanin illan giya shine al-iskar. To kiyasun ne kake yi fi ma'aridin nas. Nassi ya riga ya bayanin matsalan, kai kuma yanzu kana kawar da nassi kana kawo naka. Kun gani? Ko Allah ya ce haramun ne zina, sai ka ce kai kana gani a yau, ana ji na, za a iya halatta zinan nan saboda aure yayi tsada. Kamar yadda za ku iya tunawa a tarihi an taɓa halatta ma musulmai auren mutu'a saboda sun yi nisa da matansu. To kiyasan akan wancan, sai a ce ƙyale kiyasan ɗinka akan wancan. Zina ta haramta bin nas, to ba a kiyasi a ci karo da wa ya fita ko? Ya ce maktalafal a'immatul fuqaha'u, duk abin da manyan malamai fuqaha suka yi saɓani fihi, kuna ji na, shine maktalafal a'immatul fuqaha'u fihi al-kathiru qalahu al-ulama'u fa shar'u man madha dalilun yunqalu. Maktalafal a'immatul fuqaha, to yanzu mun gama da al-adilla al-muttafaq wa alaiha, su ne Qur'an, sunna, ijma, qiyas. Ya fita guda huɗu. To akwai wanda an yi saɓani a kansu, shine maktalafa la'immatul fuqaha, abin da malamai fuqaha suka yi saɓani fihi a cikin sa, al-kathiru yana da yawa, qalahu ulama, malamai suka faɗa ka. Bari mu fara su yanzu. Wannan duka za mu faɗe su adilla ne al-istinasiyya, adilla ne wa al-istinasiyya, ba za mu kira su adillatul fiqhi al-muttafaq wa alaiha ba. Fa shar'u man mada, shi ake cewa shar'u man qabalana, shari'an wanda ya gabace mu, kamar shari'an Yahudawa da Nasara wanda muka karanta a littafinsu. Dalilun, dalili ne yun qalu wanda ake ruwayansa, amma da sharadi in kana muhkaman, idan ana aiki da shi ingantacce ne, sahihan ya inganta, yuqbalu ana karbansa. Kenan shari'an magabatanmu idan ya zamo ingantacce ne kuma shari'ar mu ta goyuwa, to shikenan mu ma ya zama shar'un lana saboda muna da irinsa. Ya fita? Kenan tambaya, shar'u man qablana hal huwa shar'un lana? Sai mu ce na'am, shar'u man qablana shar'un lana bidalil. Shari'an magabatanmu shari'an mu ne in dai akwai wa dalili da yake nuna cewa mu ma an shar'anta mana abin. Shari'an mu ne. Yanzu tauhidi ba shar'u man qablana ba ne? Ko man qablana ba su tauhidi ba? Ba ma yi mu? Saboda akwai dalilai da suke nuna cewa mu ma mu yi. Amma abubuwan da ake ruwaya daga man qablana su zaka fasa gida uku. Wanda ya dace da shari'ar mu sai mu karɓa. Na biyu, wanda ya saba ma shari'ar mu sai mu watsar. Na uku fa, wanda bai saba ma shari'a ba bai kuma dace ba, a nan sai mu tawakkufi a kansa, ba za mu kareta ba, amma dai ba da shi aka bautar da mu ba, ko ba haka ba? To mu je na gaba, an gama da shar'u man qabla na a taƙaice fa. Wa qawlu sahibin, sai maganan sahabi, idza lam yakhtalif bi mithlihi, in bai saba ma waninsa ba, aw asli nassin, ko bai saba ma aya ko hadisi ba, fa atarif ka san haka. Zancen sahabi na iya zama dalili a shari'a, ko ba komai almajirin manzon Allah ne. Amma in ya saba ma sahabi dan uwansa, to a nan sai dai a duba wa yafi ƙarfin dalili. Fama rajaha. Idan kuma ya saba wa aya ko hadisi, to me za a ɗauka? Aya ko hadisi.
A ƙyale maganan sahabin, dan Allah da manzan Allah suna sama da shi. Shi yasa ga wasu malamai Ahlus sunna sun aje fatawan Umar game da saki uku uku ne, suka ce saki uku ɗaya ne, dan ya fi dacewa da hadisin Annabi. Ya fita? Na ce ya fita. Kenan zancen sahabi hujja ne ko ba hujja ba? Amsa, hujja ne, da sharaɗi in bai saba ma wani sahabi dan uwansa ba, ko bai saba ma aya da wa. Mu je na uku cikin al'adilla al-muktalafuwa fiha ko alaiha. Muna tare? Abinda ake cewa masalihul mursala shine masalihun ma'arufatun bil mursala, wasu maslahohi da suka shahara da suna masalihul mursala, wasu abubuwa da shari'a suka ta yi shiru a kansu. Fi jalbi nafi'in, wurin janyo amfani, wa dar'i mushkila, da kuma tunkuɗe matsala. To masalihul mursala su ma duk abin da yake mai amfani ne, to shari'a kamar tana umarni da shi kenan. Duk abin da yake mai cutarwa ne, shari'a kamar tana hani game da shi. To sai mu riƙe wannan mu tafi a kai. Kenan duk abu mai amfani ya shiga cikin masalihul wa mursala. Duk abu mai cutarwa ka sa shi cikin haramun, ka tunkuɗe shi. A nan tunkuɗe shi ne maslaha ko? To wannan masalihul mursala ɗin abubuwa ne da shari'a ce shiru a kansu. Wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum la nisyan fala tabahathu anha. Allah ya shiru game da wasu abubuwa, rahama ne gare ku, ba ya manta bane, kada ku yi bincike a kai, ba ruwanku. Ka hau motanka kawai shek, ka hau mashin ɗinka, ka yi kiran sallah da microphone, ka ɗau karatunka kawai da kyamara. Wannan masalih ne wa mursala. Wanda ya haramta ya kawo dalili. Kai ka shiga cikin faɗin Allah, wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Al aslu fil ashiya al hillu aw al ibaha. Ya fita ko? Akwai abin da ake cewa zari'a, shine saddu zari'a. Zari'atun ila haramin tuhramu. Duk abin da ya zama zari'a ne zai kai ka zuwa ga haramun, to tuhramu, haramun ne. Wal aslu, abin da yake asali, sadduha, ai ana saddu zari'a likai la yujramu, dan kada ai laifi, dan kada ai laifi wa Allah. Saddu zari'a shine banna kafin ta faru sai a magance ta, ba sai ta faru ba. Kun gane jama'a? Eh. An ce wai rigakafi ya fuwa shine ma'ana magani. In ka gana yin magani, matsala ta riga, amma rigakafi ba kafin ta faru ne. To musulunci na da saddu zari'a. Shi yasa aka ce karka zaji gunkin mai bautan gunki a gabansa. Ko saddu waye? A zari'a ne. Kana zagin gunkin mai bautan gunki, zai rama kan Allahnka. To yanzu aka cutar? Kai aka cutar. Dama shi abin banza ka zaga. To dan kada a zagi Allah, ya fi a ce sai an zagi Allah kuma ka zo kana cewa da ma na sani da ban ma zagi gunkinsa ba. Saboda haka dar'ul mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha. Ya fita? Kuma iza tazahamatil mafasid quddima akhaffuha, wa iza tazahamatil masalihu quddima a'laha. Irtikabu akhaffi dararaini kenan, da kuma irtikabu a'lal maslahatain. A'lal wa maslahatain. Ya fita ko? Zari'atun ila haramin tuhramu. Duk abin da yake tsani ne zuwa ga haram ya zama haram, ko da asalin shi halal ne. Yanzu waya din na asalin ta halal ce, inda waya kake kallon bulufin, to yanzu kallon wayan ya zama wa haramun a haƙƙinka kai mai kallon batsa. Wal urfu inje yanzu mun ɗauki guda nawa kenan? Ku irga su. Shar'u man, qawlu, masalihul, sai me? Saddu azzari'a ko? Sai na biyar, al'urf, al'ada. Al'urfuwa muhakkama. Duk abin da ya zo shek a shari'a ba a mai iyaka ba, to ka mai iyaka da al'ada, ba damuwa.
Duk abin da ya zo na ce ba a mai iyaka ba da shari'a, me zai mai iyaka? Al'ada ta iyakance shi. Ko malam, an ce duk wanda ya sata daga hirzu a yanke hannunsa. Tambaya, me hirzu? Wurin adani. To a al'ada na mutane komai na da inda ake wa adana shi. To sai al'ada ta yi iyaka. An gane Hausa na? Yawa. Ka riƙe ₦1,000 kana tafiya, sai wani ya fusge, bai sata daga wurin adanawa ba, amma ya je wadda ka ya sace asusunka, ya je inda ake adanawa. Ko ka je siyan provision kawai, ka faka mashin a gefen titi, ya zo ya sace, ba za a yanke hannunsa ba, sai dai ta'aziri, don bai sata daga wurin wa. Ka shigo da mashin ɗinka cikin ɗaki, ya karya ƙofar ya ɗauke. Wannan kaga saraka minalwa minal hirs, al'ada ce. Matanka dai an ce ka ciyar da ita, ba faɗi soyawa so nawa? So uku in ba ta da ciki, in tana da ciki kuma unlimited. To saboda haka duk wannan sai a duba a kula da al'ada. Ko yawwa, wal urfu hujjatun ala ma lam yarid nasun ala khilafihi aw lam yahid. Saboda haka urf hujja ne ala ma lam yarid nasun, akan wanda yafi zal ihsanu. Wannan shine wa kyautatawa. Kaji abin da malam ya maka tarifin istihsani da shi? Abu biyu ne duka sun tabbata, amma sai ka je zuwa ga wanda ya fi inganci. Dan a gane in kusanto mana da shi. Tsarkin hoge yaya? Tsarkin ruwa fa? Amma wanne ya fi? To sai aka ce maka ga hoge ga kuma wa, sai ka zaɓi ruwa, istihsan kenan. Amma na farkon bai tabbata ba ne, amma ka tafi zuwa ga al-ahsan, alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una. To kuma na daga cikin al-ahsan ai saɓani tsakanin malamai, sai ka duba hujjojin kowa, sai ka ce wani fa ya kawo dalilai sosai, amma gaskiya na fi gamsuwa da dalilan wani saboda sun fi ƙarfi, istihsan ne. Akwai kuma al-istihsan da ma'ana mara kyau. Ma'ana mara kyau na istihsani shine ka ce kai, kun ga yin ibada da salo iri kaza da za a yi abin fa zai bada kala, abin zai bada ma'ana fa. Kai me zai hana kawai mu koma muna yin ta da wannan salon? Da wannan shine zaka ji suna cewa manis ta hasana faqad ibtada. Duk wanda ya istihsani ya zo da biɗa, saboda yanzu wannan ababin shari'a ne, ababin ibada ne, sai ka kawo wani sabon abu kirkirarre sai ka makala, ya zama bid'atun idafiyya. Ai kun sa akwai bid'atun haqiqiyya da bid'atun wa idafiyya. To wannan ya zama biɗa idafiyya. Sai ka ce wannan zikirin da muke yi, za ku ga muna yin shi malam, sai wasu suna dan bacci haka. To in haka ne mu tashi mana kawai, ana jijjiga ana dukan ƙirji kawai, kaga kowa ma ya jagije ce kuma fa wallahi haka ne, to mu tashi kawai mu fara kawai, sai su miƙe sai su kama bugun ƙirji. To wannan me suka yi? Biɗa ne. Wai su istisani a wurin su, wannan ba istisani ba ne, biɗa ne. Man istahsana faqad shara'a, ai faqad shara'a, faqad ibtada'a kenan, tunda ai tashri'i ba hakkin mutum ba ne. Ina iya wucewa. Ithbatu aslin, yanzu kaga mun ɗauki istihsan bayan al'urf ko ya fita. Ƙarƙashin urfin nan akwai abu mai muhimmanci musamman ga matasa. In akwai wani abu al'adan annabi ne, ku ji fa, akwai kuma wani abin da mu kuma al'adan mu ne a nan, amma al'adan mu sai ya saba wa al'adan annabi. Ya kai Ahlus sunna as-salafi, da wace al'ada za ka yi amfani? Annabi na ɗaura zani a al'adansa. Ok, amsan ta fito. Kuma ka karanta yana ɗaura izar jautu. To yanzu kai ka zo karatun nan kai ma da zani ka raya wancan al'adan, shi yafi ko ka sa wando a matsayinka na namiji ka zo?
Kenan yanzu ba sunna ba ne ka zo da wata al'ada da ta ci karo da al'adanka, wanda kuma za a ma kallon mutumin banza misali, ko ɗan daudu, ko abu makamancin haka. To a dinga kulawa da wannan mana. To me yasa sai ga wasu ustadai suna kitso? In an tambaye su ce wai sun taba jin karatu an ce annabi ma yakan kitso. To ka dinga yawo da zani mana. Ko ka tara wani uban gashi baka gyarawa, in aka yi magana ka ce annabi ma an ce yana da gashi. Kai kuma duk wanda ya kalle ka ana ma kallon ka mai tabin wa. A tsakani da Allah a dinga tsayawa al'ada. Kun ga yanzu da Allah ya ce khuzu zinatakum inda kulli, malamai suka ce idan a al'adan ku sa hula ko rawani yana ƙara wa mutum ado da kwalliya, to musabi ne kenan, kana da lada. Kenan wanda ya sallah da hula a matsayin ya cika kyawun al'adan Bahaushe, to ya fi riko da zina, to ai zai fi lada kuma akan wanda shi bai yi zina din ba. Ko? To kada mu dinga zuwa yanzu kenan mu dinga yawan sa ƙananan kaya, shi yafi ko manya? Saboda al'adanmu manyan kaya an fi mutunta mai su. Ko? Yawwa, sai ya zama kana sa ƙananan kaya a wa'insu munasaba ta haka iyakantattu, kamar inda ake sa su a cikin gida, cikin ɗaki, ko? Amma in zaka fita jama'a sai ka sa hula da dogayen kaya, ka fito mai mutunci, da an ganka kamar limamin juma'a. Ana zuwa sallah ma za a ce bismillah mana akramaka Allah, kuma koda baka da ilimi, saboda kayi shigan wa mutunci. Shi kuma wancan koda arama ne, in ya bar wannan uba uban gashin, ka gane, ko ya hadda Qur'ani da ruwayat ma duka, sai ya gana mai kallon mahaukaci. Da yawa ba za su sashi musulmanci ba, suna ganin kamar ba za ta karbu ba. Saba wa al'adan kuma da ya urf shine ya ja mai. A dinga gane wannan. Na dan dawo kanta saboda muhimmancin ta ne. In ci gaba ne. Ithbatu aslin dabit. To tabbatar da asali shine ithbatuwa aslin dabit, tabbatar da asali saitacce, ka tabbata akan asali. Istishab, ana kiran wannan da suna istishabi, id domin yu'dami dalilu fi dalbabi, ana jina an rasa dalili a wannan babin da ya haramta abin ko ya halatta abin, ya danganta ne da menene asalin. In ana maganan alistisahab kawai, ko ana magana ne ka tabbata kan asali, to bari ka ji shi asalin. Akwai abin da asalin shi haram ne, to ka tabbata akan asalin. Akwai abin da asalin shi halal ne, to ka tabbata akan wa? Asalin. Akwai abin da asalin shi babu ne, to ka tabbata babu. Akwai abin da asalin shi kuma akwai ne, to ka tabbata akwai. Shine alistishabul asli, baqa'u ma kana ala ma kana. Yanzu malam baba wannan asali game da shi yanzu mai mata ne ko mara mata? To kowa ya ci gaba da mai kallon nan da shekara 1000 masu zuwa, har sai ya tabbata cewa yanzu yayi wa yayi aure. Kaga shi yanzu al-aslu fihi shine adamu zawaj. Shi kuma Malam Jamilu Lambu gashi asali game da shi yanzu shine mai waye? Mai mata ne. Ku ci gaba da mai kallon mai mata har kiyama ta tashi. Kar ku kuskura ku canza daga haka sai ran da kuka tabbatar ta mutu, Allah ya ji kanta. Ban so in ce ko ya sake ta ko ba haka ba, amma dai akwai mutuwa, wannan kuma kaddara ce. To daga ranar sai a ce yanzu ya canza, amma asali mu ci gaba da mai kallon asali. Yauwa, to shi yasa sai su ɗauko wasu abubuwa ga sunan da yawa, sai su ce ga asali, ga asali a kansu. Bari ba mu misali. Me asali game da duk wata mace a duniya? Haramun ne ka tara da ita sai an samu aure. Menene asali game da yankakken nama? Haramun ne sai an samu cewa an yanka shi ta hanyar wa? Halal. Me asali game da duk wani abu da muke gani a tare da mu a kewayen mu, mu amfana da shi, ya halatta sai an samu nasin da ya ce me. Me asali game da ruwa? Tsarki, ɗahara dai. Ruwa kuma kace hillu ai ka koma al'asul fil ashiya kuma. A yanzu a ɗahara dai ko ya kuka ce? To me asali game da ayan, ɗaiɗaikun abubuwa su ma?
Ka san fa akwai ashiya, akwai a'ayan. Yanzu idan ka taba wannan, me asali? Za ka je ka wanke hannu? In ka hau jaki, za ka wanke jikinka? Kenan al'asul fil ayan su ma waye? Ad-dahara. Shi yasa in ka zo ka ce abu kaza najisa ne, kai za ka kawo aya ko hadisi, domin kai ne ka saba mawa asali. Ko to me asali game da matan manzan Allah? Tsarkaka ne ko ƙazamai? Wanda ya zo ya ce wata matar manzan Allah ƙazama ce, mazinaciya ne, shi ake bi bashi ya kawo wa? Domin mu dai iya abin da muka sani, wa tayyibatu tayyibina wa tayyibuna tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Me asali game da sahabbai? Al'adala. Duk wanda ya ce mana sahabi wani mutumin banza ne, fasiki ne, ya kawo dalili, a dinga ganewa. Me asali game da Qur'ani? Ya cika. Me asali game da hadisi ingantacce? Maganar manzan Allah ne kawai shine. Duk wanda ya saba ma wa'annan usul din, to shi zai kawo dalili. Duk yana cikin alisi sahabulwa asali ya fita kuwa. Fa hadhihi al-usul bil maratibi, wa'annan sune usul ajere, min ashhar al-usul fil madhahibi, kuma suna daga cikin mafi shaharan usul a mazhabobi. Muku tambaya yanzu, me ba a kawo ba? Wa'annan kusan duk mazahibu sun yi tarayya a kansu. To za ka iya samun wasu da wata mazhaba take banta da shi bandawa. Wataƙila za ka ce ba a kawo amaluwa amalu ahalil Madina ba, wannan na waye? Na Malikiya ne. Zai ka ce ba a kawo al-ihtiyat ba, wannan ma na waye? To kaji. Amma dai mafi yawan mazahib sun yi riko da wannan, shi yasa aka kawo wa'annan din. Ya fita da kyau? Sai ya ce ka mazhabil ahnafi lin Nu'mani, kaman mazhaban Hanafawa na Nu'man bin Sabit alwa sun yi riko da wannan, wa Malik, da mazhabar Malikiya ta Malik dan Anas, bi ma'ar razil imani, wanda mazhaban Malikiya tana nan a matattaran imani. Ma'araz shek, ka san Annabi ya faɗa, ya ce imani zai tattakure ya tattakure yanda maciji in yana tafiya yake takurewa yana gaba, ka gane ko? Har sai ya zo garin wa? Madina. To sai ya zamto yanzu idan maciji ya ja jikinsa ya gaba, ai kaga yana barin inda ya wuce ne. To sai ya zama ba za ka samu ingantaccen imanin a ko ina ba, duk ya baro can ya dawo ina. Shi yasa ya kira ta ma'arazil Madina. Daga hadisi ya istinbadi, ikatibasi ne yayi. Kenan imani zai dinga takurewa a hankali a hankali har sai ya je ya tare a garin Madina. Nan ne kaɗai za ka samu imani mai tsafta. Allah ya samu dace. Shi yasa ga ana kyautatawa Saudiyawa zato a irin wannan lokacin da take kan aƙida mai kyau. In ci gaba? Wa Shafi'i al-imamu, wa kuma mazhabansa kenan shi ma, ka sahibil usuli, ko ka ce sahibul usuli, ma'abocin ilimin usulul wa, tun a muqaddima muka ce shi ya assa shi ko? Wa Ahmad, da al-imamu Ahmad, mujahid mai ƙoƙari, mujahid al-fuhuli, wanda yake mai ƙoƙari a cikin wato ainihin jarumai na malamai, mazajen malamai. Kalmar fahalu da Hausa shine wa? Bujimi. To nan ya kira malamai da bujimai, ba wulakanci ba ne ba. Tintini tintini ana siffanta mutum da dabba, ba wulakantawa ba ne, amma dai ya zamo dabban ya inganta, ana iya siffanta mutum da shi a Larabci kuma a babin karamci. Akwai ɗaya daga cikin malamai ma ce mai ake Bin Baz. Me Baz? Shahu. Shi kaga ɗan shahu ne, Sheikh Bin Baz, ko ba haka bane? Akwai Asadu, shi zaki ne, kaga dabba ne, amma nan ya inganta ana iya kaza. Akwai Fahad, akwai Lais ibn Sa'ad, Lais, na'am, duk gasu nan, duk gasu nan da yawa. To ba matsala bane ko? Mujahid al-fuhul.
Baiti na 50 da nawa za a tashi? A 69. Nuskan ya take ne? Albabu thalis kenan. Babi na nawa? Babi na uku. Ad-dalalatu shar'iyya wa anwa'uha. Haka ne? Dalala na shari'a da kuma nau'ukansu. Da zan tambaye mun ce yanzu me muka gama da Allah a cikin abubuwa na usul fiqh guda huɗu, me da me muka yi zuwa yanzu? Mun yi al-ahkam, mun yi wa kuma al-adilla, sura nawa? Me da me? Dalalatul alfaz dawa halul mustafid. Ai ba manta ba. To yanzu ga na uku, addalatu ash-shar'iyya wa anwa'uha ko? Zan yi ƙoƙari gwargwadon iko na rafke shi, sai ya zama gobe in mun zo sai mu tashi a na nawa? Na huɗu. Muna gama manzuma sai mu shiga manzuma ta gaba kawai goben. An ji? Amma yanzu dai in Allah da za a yi wannan albabu thalis ɗin, ad-dalalatu shar'iyya wa anwa'uha, dalalat na shari'a da kuma nau'ukansu. Ma'ana abin da lafazan shari'a suke nuni akai. Qad unzila alqur'anu bil arabiyya, ku sani an saukar da Qur'ani da harshen Larabci ne. Kama atat, kaman yanda hakan ya zo da Larabci, fi sunnatin nabawiyya, a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne, Qur'ani balarabe, sunna ma balarabiya. Fa kullu lafzin fihi ma, duk wani lafazi a Qur'ani da sunna, dalla ala ma'anan, wanda yake nuni akan wata ma'ana. Ana ji na ko? Shine dalla alawa ma'anan khafi, wanda ma'anan boyayya ne, fin nassi aw fihin jala, a cikin nassi ko kuma ya zama a'a ta fito fili. Ku ji ba, dama ɗayan biyu ne, ko dai dalalin ta zamto dalala ce khafiya ko dalala cewa, na'am, kun shiru, jaliya. Idan khafiya ce ta kana buƙatar taimakon malamai ko? Idan jaliya ce kuma dama wannan ta fito ma kowa da wa kowa. Ya fita? To saboda haka fa kullu lafzin fihi ma, duk wani lafazi a cikin Qur'ani, dalla ala ma'ana, wanda yana nuni akan wata ma'ana ne. An gane wannan ko? Wannan ma'anan khafi ya fita, ɓoyayya, fin nassi, a cikin nassi, au fihin jala, ko kuma ya zama yawa ya bayyana a cikin nassi, ko dai ta zama ɓoyayya ko ta bayyana. Bari baka misali. Da aka ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathati wa quru, wannan quru din ma'anan shi jali ne ko khafi? Khafiyun ne ko? Shi yasa ma saɓani yawa ko? Qul huwallahu ahad, kalmar ahad a nan ma'ananta mecece? Jali ce. To abubuwan da ke iya kawo hakan, malam ya ce bil wada'i taratan, wani lokaci yanda aka tsara kalmar, awul uslubi, ko kuma salo. Kuna bi na? Ala muradi shar'i nal mahbubi, akan abin da shari'an mu a bar ƙauna take nufi. Kenan ko dai ya zamto dalalan bil wada'i ne ko dalala ce bil uslub. In ka ce bil wada'i, dama haka balarabe yake faɗi ko, wannan baka da matsala. Bil uslubi kuma balarabe na da wa salo daban-daban, wanda kana iya ganin zahirin abin da aka faɗa ba shi ake nufi ba a zahiri, saboda bambancin salo yana da asalib. Dalalatul alfazi, shi dalala na lafuzza me suke nuni akai, babun mu'tabar, babi ne wanda ana lura da shi.
Fi alamil usuli, a duniyan usul haka. Amma ina so yanzu daga nan gaban ka karɓi al-mushtahar, wanda ya shahara. Kenan yanzu ne fa za a fara karatun. Kun gane maganan? Sai ya ce al'amru. Yanzu za mu fara magana akan dalalatul wa alfaz, imma bil wada'i wa imma bil uslub. Al'amru, umarni, lil wujubi, na wajibci ne. Kun ji karatun? Wal fauri, kuma yana nuni akan ai gaggawa ayi abin saboda rayuwa, bila tikrarihi, amma baya nuni akan sai an maimaita. Umarni baya nuni akan a maimaita abu sai in akwai dalili. Kun ji karatun nan? Nuhita, an maka hani, an diddin, game da kishiyan hakan. Talaka, ci gaba da karatu. Da abin da aka umurce ka, mun ce yana nuni akan wajibci ba, sai in akwai dalili da yake nuna abin nan ba dole ba ne, menene, mustahabi ne. Bal ma akwai wasu ma'anonin ma da ake fahimta da umarni bil qara'in, kaman at-tahdid, kaman at-tawbiq, kaman al-istirshad, kaman at-tamanni ma, duk dai suna nan, kun yi su a balaga. Kenan ba kullum ba ne umarni ke nuni akan wajibci. Akwai ma lokacin da umarni ke nuni akan halacci ma, abu kawai halal ne. Akwai lokacin da yake nuni akan mustahabbanci. Amma nan muna magana al'amru ne al-mujarradu anil qara'in. Magana da ya cewa umarni yana nuni akan wajibci da kuma gaggawa, fauriya. Akwai sabanin malamai kan fauriya ɗin nan, amma dai zance mafi inganci gara kai maza maza kai, saboda faɗin Allah fastabiqul wa. Amma da gaske in aka umurce ka da abu, to in kai so ɗaya ya isa, baya nuna sai kawa maimaita. In ana so ka maimaita, to a baka dalili. Ke sa annabi lokacin da aka mai tambaya aikin hajji so nawa da ya ce so ɗaya, saboda so Allah ya yi umarni, walillahi ala nasi hajjul bait wa adhin fin nasi bil Hajj, so ɗaya ne kawai. Al'amru la yufidu tikrar, al'amru la yufidu at-tikrar. Ya fita ko? Yawa. Malam ya ce nuhita an diddin, an ma hani game da kishiyansa. Idan aka umurce ka da abu, a ganinku za ka kishiyan? Suna cewa al'amru bi shay'i, muje muji, nahayun an diddihi, ka'idan kenan ai. Al'amru bi shay'i nahayun an diddihi. In nace yanzu kai gaskiya, to ina so in ce ne kar kai ƙarya. Al'amru bi shay'i nahayun an diddihi. To kuma nahayun an shay'i fa amrun ne bi diddihi. To nahayun an shay'i amrun bi diddihi. Idan nace yanzu kar kai ƙarya, to ina so in ce kai gaskiya. Kar ka yi zina, to ka yi wa? Ka yi aure. Kar ka zama jahili, kenan ka zama wa? To shine al'amru bi shay'i, muje, nahyu wan nahyu an shay'i amrun bi diddihi. Ya fita da kyau? To duka shine ka'idan da malam ya kawo ana, Allah ya masa albarka. Wan nahyu littahrim, shi kuma hani yana nuna abu haramun ne. In dai aka hana ka, to haramun ne. Wal fasad, kuma yana nuna abin nan batacce ne. In ada ila zawati, in dai hanin nan yana komawa zuwa ga zatin abu, au sharɗin ko sharaɗinsa, zukin ai urifa, haka aka san shi a wurin malamai. Anan yayi wani karatu ne mai muhimmanci cewa hani na iya komawa zuwa ga zatin abu. Kamar misali, bari in baku misali malam guda shida. Uku, hani da ke komawa akan zatin ibada ko zatin mu'amala ko zatin yarjejeniya, ba uku ba? Sai kuma hani da ke komawa zuwa ga sharaɗin ibada ko sharaɗin yarjejeniya ko sharaɗin wa mu'amala. Ai shida kenan. Ku fara da na farkon, hani da ke komawa zuwa ga zatin abu. Bari in ɗauki zatin ibada, kamar kada ka yi azumi a ranar idi.
Azumin a ranar wa an hana, wannan yana kuma zuwa ga zatin ibadan ne. To in kai azumin, babu azumin, ɓatacce ne, domin annahyul a'idu ala zati yufidul fasada wal butulana. Sai in koma zuwa ga auren mutu'a. Malam, a babi na mu'amala an hana ko? To duk wanda ya auren mutu'a ɓatacce ne, saboda hanin na koma zuwa kan auren ne kai tsaye. Sai kuma na koma zuwa ga ciniki shek, lokacin da ake kiran sallar Juma'a an hana ko ba hana ba? To yarjejeniya duka. To na gama da guda uku nan, sai in koma kuma zuwa ga hani da ke komawa zuwa ga sharaɗi. To akwai sharaɗi a cikin ibada, akwai sharaɗi a cikin mu'amala, akwai sharaɗi a cikin uqud. Mu doke su ma ɗaya bayan wa. A fara ɗaukan ibada ko? Sai aka ce kada kai sallah ba tare da wa alola ba. Sharaɗin sallah shine kai wa yawa. Kenan alola sharaɗi ne, tsarki kenan ko? Sai kuma wanda yake komawa har ila yau zuwa ga sharaɗin wata ibadan. An ce ka rufe al'aura ko? Ka rufe al'aura sharaɗi ne na sallah. Sai ka rufe al'auran amma da tufafin haramun, shine alhariri. A mazhaban Imamu Ahmad baka da sallah, saboda hanin yana komawa ne zuwa ga sharaɗin sallah. Me sharaɗin? Rufe al'aura. Amma da zaka sa rawani na alhariri sai kai sallah, a wurin su tayi, dan yanzu ba al'aura ka rufe ba. Ba al'aura ka rufe ba, za ma iya sallan babu kulla kan. Wancan abin da yasa suka ce sallan ba ta yi ba saboda al'aura sharaɗi ne, hannun na koma zuwa ga sharaɗi. In je sai kuma cinikin da aka yi tsakanin mutum biyu amma babu yarjejeniya, babu taradi, ɓatacce ne. Malam Mustapha, ka aje min, ban siyar maka ba. Wallahi ka siyar, na tafi da shi. Na ce maka wallahi ban siyar ba, ka aje, ban fa siyar maka ba, wallahi ka siyar. Wannan ciniki ne? Ɓatacce ne, saboda da aka kulla shi babu attaradi. Attaradi shine ka siyar, eh na sayar, amma ba ɗaya yana ka dawo da shi ba kana wallahi sai na tafi da shi. Wannan ɓarawo sunan ka kai, ka sata ne ka tafi da shi, domin babu taradi an taradin. Sharaɗi ne a kasuwanci sai an samu taradi. Araftum? Mu je. Wannan hayu littaharimi walwa wal fasad. In ada ila dhawati aw sharɗin zukin ko sharadi ko, wallahu ta'ala wa a'lam. Mun zo gobe sai mu tashi wal amu asluhu insha Allah, tunda lokacin ya riga ya buga ba. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Na'am.